Saboda Salamatu bin Azraqi, an gane, Ibn Umar ya inganta shi. Ibn Umar, kamar yadda zamu ji labari ne, hadisi ne wanda akwai kissa. Shi Salamatu bin al-Azraqi suna tare da Abdullahi dan Umar, sai aka shige da wata gawa, wasu bayan Allah su ne mata kuka. Sai ce kai, amma dai da ya kamata a hana su kukan nan, su daina yin kukan nan. Na fata an gane. Sai Salamatu bin al-Azraq ya ce ai ko ni na ji Abu Huraira, ko ba haka bane? Sai ya jawo hadisin, ni na ji Abu Huraira ya ce, an gane, mata mayyitun, gashi nan kala ya ce sami'ta Aba Huraira, kaji asalin hadisin. Sai ce ni ko na ji Aba Huraira kala ya ce mata mayyitun min ali Rasulullah, wani mamaci ya rasu, dangin annabi ne, daga alayen annabi ne, daga iyalan gidan annabi ne. Fajta ma'an nisa'u yubkina alaihi, sai mata suka haɗu suna taimaka kuka. Faqama Umaru, sai na Umar ya miƙe, yana hahunna, yana haɗa su, wa ya tsaruduhunna, yana korasu, ku tashi, ku tashi, an hana kuka. Faqala Rasulullah, sai annabi ya ce da'ahunna, ƙyale su ya Umar, fa innal ayna dami'atun, idaniya ce take kuka ai, wal qalba musabun, zuciya kuma Allah ya jarrabe ta da bala'i, zuciya Allah ya jarrabe ta da damuwa da bakin ciki. Wala ahada qaribun, kuma suna dab da mutuwar dan uwansu. Yanzu ya zai a ce dan uwanka da ka saba da shi, ai akasarin kukan na sabo ne, al'ahada kenan, ka saba da shi, an gane, kuma yanzu yanzu nan ya rasu, da dadewa ne ma sai a hana su, amma yanzu yanzu nan ka saba da dan uwanka, kaga ya mutu ya tafi, malam dole kai kuka, ƙyale su. Ina fata an gane ko. To a wata ruwayar sai Abdullahi dan Umar sai ya ce to Allahu a'lamu wa rasuluhu. Ina fata an gane. Sai Abdullahi dan Umar ya ce Allah da manzansa shi suka sani. An gane, sai ya sallama lamarin, ya yadda da shi. Sai suka ce, sai Muhammad bin Usubi ya ce wannan mutumin da malamai suka ce majahuli ne, Abdullahi dan Umar ya wasaka shi, ya san shi. Ina fata an gane, ya ce ya amince masa, ya yarda da shi. Sannan wannan hadisi yana da shawahid. An gane, to waɗancan shawahid ɗin akwai hadisin Jabiru muttafaqun alaihi, Imam Bukhari da Imam Muslim sun rawaito shi, irin wannan ne. Akwai hadisin Abi Huraira wanda Imam Bukhari da Imam Muslim sun rawaito shi. Akwai hadisin Anas, shi ma Imam Bukhari da Imam Muslim sun rawaito shi. Akwai hadisin Aisha, shi kuma Imam Muslim ya rawaito shi, duk irin wannan ne. Ina fata an gane. Shi hadisin Jabir ma, an gane, ce mana yayi sayyidina Abubakar da Umar lokacin da Sa'ad dan Mu'az, ko Sa'ad bin Mu'az ɗin nan da ya rasu, an gane, Sa'ad bin Mu'az ne ko Sa'ad bin Mu'az ne, lokacin da ya rasu yace Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga sayyidina Abubakar da Umar suna ta sharbe, suna ta kuka, amma bai hana su ba. Kaga wannan ya yayi me yayi sufutin din wannan hadisi. Ina fata ana ganewa da kyau ko. To waɗannan hadisai za su inganta wannan hadisi. Don haka wannan hadisi malam karka ce madaifi ne, sahihi ne, amma yaka ce ligairihi lishawahid. Ina fata an gane, saboda waɗancan shawahid din su kuma ingantattu ne, daga wanda Buhari da Muslim suka ittifaki wajen rawaito shi, sai wanda Imamu Muslim ne ya rawaito hadisan sahabbai akalla guda huɗu: Jabiru, Abu Huraira, Anas, Aisha. Babu da'awar jahiliyya, babun da'awa ta jahiliyya. Akhbarana Ali bin Khashram qala haddathana Isa an al-A'mashi ha wa an ba'ana al-Hasan bin Isma'il qala haddathana Idri ibn Idris an al-A'mashi an Abdullah bin Murra an Masruq, daga Masruq, an Abdullah, daga Abdullah, wani Abdullah, Abdullah dan Mas'ud, daga Abdullahi dan Mas'ud kala yace kala Rasulullah, Annabi sallallahu alaihi wasallama yace laysa minna, ba shi daga cikin mu, ai ba shi daga kan sunnar mu, baya kan tafarkin mu, amma ba yana nuna ba musulmi bane. Ina fata an gane, an gane. Wasu malaman suka ce za mu iya ɗaukar mu fassara shi da hadisin gaba, ai annabi ya barranta da wannan aiki naka. To aikin ku da aka ce annabi ya barranta da shi, aiko da hadari, yana nuna ma tsawatarwa, yana nuna ma mummunan zunubi ne. Laisa minna, ba shi daga cikin mu. Annabi ya ce ba ni ba kai, aiko wannan zunubin gato ne.
Aiko lalle ya kamata ka kiyaye wannan zanubin, kamar yadda za mu karanta a wata ruwaya, inni abara'u, inni bari'un, inji annabi. Annabi ya ce na barranta, laisa minna, ba shi daga cikin mu, baya kan tafarkin mu, baya kan addinin mu, ba ɗabi'o'i ne namu ba. Man darabal hududa, wanda yake dukan kuncinsa yayin da aka yi mar mutuwa ko wani bala'i ya samar. Wa shaqqal juyuba, ba shi daga cikin mu wanda yake yayyaga riga, yake yayyaga ajihun riga yayin da bala'i ya samar. Wada'a, ga mahallin karatun kenan, wada'a bi du'a'il jahiliyya, a wata ruwayar gashi nan, wallafazu la aliyin, lafazi ne na Ali, an gane. Wa qala al-Hasanu wada'a bi da'awal jahiliyya, ya rinka da'awa da da'awar jahiliyya, shine mahallin karatun. To duk a nan wannan irin wannan kukan, duk wanda ya irin wannan kukan shine wanda aka haramta. Kuka da za a hada da da'awa ta jahiliya, wace ce irin da'awa ta jahiliya? Annadubatu, anniyaha, ihu da kuma nuduba. Me nuduba? Shine da kirari, a rinka mamacin kirari, ana wajabala, wayyo dutse ya mutu. An gane ko? Wajen wai dauriya da haƙuri kenan, mutum ne mai haƙuri. Wa kafa, wayyo kogonmu ya mutu, wai wanda suke iya zuwa su makale masa kenan. An gane da kyau ko? Wanda suke kawo mar ainihin a dangi, ba wanda yake share mana hawaye irinsa. Wayyo mai share mana hawaye, wayyo wanda za mu tafi wajensa mu kai kuka, wa yake share mana hawayen banda Allah? Wannan jahilci ne ka ce ga wani mutum da ka dogara da shi mai share ma hawaye, bayan ya mutu ka ringa ihu kana wayyo ginshiki ya mutu, wayyo katangan mu ta mutu. To irin wannan da'awar ita ce da'awar jahiliya. Jahilai ne suke, a musulmai haramun ne a yi. An gane? Tun mutumin da ya annabi ya ce na barranta da shi. To dan Allah ya kaga wawaye jahilai irin yan Shi'a, irin na Iran masu nan, me yasa ba sa yi? Sai kwaikwayon na Iran da suke ɗaukar ainihin wuka a ringa ihu ana yankan jiki. Kaji ba annabi ya ce yayya ga riga haramun ne. Kaji annabi ya ce dukan fuska ma, a mari fuska kaka kau kaka kau, a rinka yage ta ana ihu ana ta manya, haramun ne. Ya kuma wanda ya ɗauka yana yagar fuskar tasa yana darawa a kansa. Tsofaffi da ƙananan yara, yaro ɗan ƙanƙani a bari ya girma mana mana, a koya mar ya san ciwon kansa, ɗan ƙanƙanin yaro, domin za ka ga ana yankan jikinsa yana ihu da majina. Babba kuwa ya ga ba zai ihu ɗin ba ko, babba ba zai kuka ba ko, ka ga dattijo an gane ana zabga maroƙa a ka. Kai, wannan wani irin kafirci ne, wannan wani irin addini ne. Ya ga riga aka ana a musulunci za a ƙyale ku ya ga jiki, ku sa wuka ku rinka yagan kanku, kuna yagan kanku, wai duk ana nuna damuwa da bakin ciki. Kaga abin da annabi ya ce kada a yi ba za su yi ba. Sun kirkiro abin da ya linka ma zunubi, ya linka da'awa. Kai, jahiliya ma ba su irin abin da suke ba. Don jahiliya kawai da awon jahiliya mutum ya rinka tumami yana birgima, babu wata ruwaya da ta tabbata a jahiliya mutum ya ɗau wuƙa yana yanka jikinsa. Amma in shi'a suna yi, amma ka yadda da su ka ce addini suke yi wannan? Waɗannan su ne masu ƙaunar Hassan da Husaini? Ko masu ƙaunar Husaini za a ce, tunda ba ruwansu ma da Hassan ɗin, Hassan ɗin ma ba ƙaunarsa suke ba, Husaini suka fi ƙauna. Da Allah jama'a ina fatan an gane, ka ce wannan nan shine addini, ai da ganin ga ko a hankali ba a gaya ma ba, ko a addini ba a gaya ma ba, a hankali haramun ne. Dan Allah ina ganewa da kyau, ana ganewa da kyau ko? To irin wannan shine haramun ne, duk wanda ya annabi ya ce na barranta da shi. Ka yaga rigarka, annabi ya barranta da kai. Kai da awan jahiliya, annabi ya barranta da kai. Kamar fuskarka, annabi ya barranta da kai. Ya ka ɗauka ka rinka zabgawa kanka, ka ce annabi ba zai barranta da kai ba, ba addini ba ne, ba ruwan Allah da kai, ba ruwan annabi da kai. Allah ya tsare mu. Babu salaqu, kaji ba? Babun sauti, daga sauti a kuka, daga sauti. Kowane irin bala'i ya same ka haramun ne ka daga sauti ka rinka kuka kana ihu, wayyo Allah na. Shine as-salaqu, ana faɗarsa da swadi, biswadi salaqu da salaqu bisini, duk ma'anarsa ɗaya. Shine as-sauti shadidu, daga sauti matsananci haramun ne shi ma. An gane da kyau ko? Akhbarana Amr bin Ali قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا شعبة عن عوف عن خالد الأحدبي عن صفوان بن مهرز قال صفوان بن مهرز يتي منا قال يتي أغمي على أبي موسى. An gane Abu Musa ya suma, ya shiga kwama. An gane ina rashin lafiya ta rasuwa ta mutuwa, sai ya suma. Yana suma fabakau alaihi, sai iyalan gidansa suka rushe da kuka. Ya ji kukan sanda yake suma.
Da ya farfado shine faqala, da ya farfado sai ya ce abarau ilaikum, na barranta da ku, kama bari'a ilaina rasulullah, kamar yadda annabi ya barranta da mu, ba fashi a ciki. Yana nufin ya ce kamar yadda annabi ya ce ya barranta daga irin masu wannan ɗabi'ar, ai shi bai yi ba, ai shi bai yi ihun ba, ai shi bai yi kuka ba. Ai abarau ilaikum, wannan kuka da kuka yi na daga sauti, na barranta da ku, din ihu suka yi. An ce matarsa ce ta fara yin ihun, kamar yadda za mu ji a wata ruwayar, ana ce mata Ummu Abdullah, an gane ko, baiwarsa ce, Ummu Walada ce. Wasu malaman sun ce ita ta haifi Abu Baradata, nan nasa da zaka ji ana Abu Baradata, an gane, baiwa ce, an gane, yayi sadaka ita ta haifa mara yayaye, to ana ce mata Ummu Abdullahi. Ina fata ana gane da kyau. Ita daga sauti sai ya ce abarau ilaikum, na barranta da ku, kama bari'a ilaina rasulullah, kamar yadda annabi ce ya barranta duk wanda yake irin wannan ɗabi'ar annabi. Sai yasa malamai suka ce abin mu bashi a matsayin ba a ce ka fita daga musulunci ba, amma zajiri ne. Annabi ya ce ba ni ba kai, kai annabi ya ce da shi ba kai ba shi ba kai a wani laifi da kai, babban bala'i ne, masifa ce, malam, zunubi ne kato. Sai aka tambaye, sai ya ce laisa minna, ga abin da annabi ya ce ba shi daga cikinmu, man halaka, wanda ya aske gashin kansa saboda bala'i ya same shi. Halaka, halaka, an gane, halaka sha'arahu, ya aske gashin kansa, an gane, indal musiba, yayin musiba, ba ne ba shi, musiba ta samu mutum ya kama gashin sa ya ringa tsitsigewa, ya wanda ya sa wuka yana daddarawa a kansa, ya fi bala'i mala. Wala haraka, ba ni ba wanda yake kyakketa rigarsa, shine shaqqa sawbahu inda musibati, wanda yake yayyaga riga yayin musiba, ba ni ba shi. Haraka, wanda yayyaga rigarsa yayin bala'i, ba ni ba shi. Wala salaka, shine mahallin karatun, ba ni ba wanda rafa'a sautahu, ya daga sautinsa da ihu da kuka inda musibatin, yayin musiba, shine salaka. Ba ni ba wanda salaka, ya daga sautinsa yana ihu. Maza ko mata nan din sun shiga, ana an ambaci mata ne saboda su suka fi yawan yi, kamar yadda ya nuna a wata wayar. Ina fata an gane, amma da maza da mata suna yi. Duk mutumin da ga an je mutuwa yana ihu yana kuka, an gane, tafkasa ya kamata yi, a ƙara mabulala. Sai na Umar haka yake yi, duk wanda yana mutuwa yana kuka to tafkasa yake yi, har sai ya daina kuka ya koma kukan tafka, haka aka ce. Kuma duk da haka ba zai daina ba, ya ji kayi shiru, saboda wani sa'in kukan da yake yi ya daina kukan wancan mutuwar, ya kuma kudo ba koma kukan ɗaukar doruna. Gani to wallahi sai na Umar baya daina tafkar mutum sai ya ji ya yi shiru, ya daina, ya yi shiru tukun sannan zai daina. Amma sai
Wani kukan kuma za ka ji ana kukan Allah ke ambato.
Ko da Allah yake ambato haramun ne, ana inda ana wannan ihu ai ba bambanci mala, inda ana wannan ihu ana inna lillahi wa inna Allah na la ilaha illallah, ana ta tayi, haramun ne mala. An gane da kyau, ko da Allah ake ambato ba ai da wancan irin ta jahiliya ba, haramun ne, kawai sharbi ake buƙata, shikenan wannan shi ya halatta, shine babu ruhsata din can da muka yi. Dan Allah kuna ganewa? An gane. Kuma duk wanda yake a hana shi, amma bai kamata a zo ana wannan lallasassa ba, ana kai shiru kai shiru, a haramun ne. Ya mutum ya saba wa annabi, annabi ya ce ya barranta da shi, kuma ka zo ka dafa mar, wallahi dole annabi ya haushin ka. Dan yanzu ko uba ne yana wa ɗansa faɗa, kai kuma ka ringa dan Allah ya haƙuri, kana ba wa yaron haƙuri, wai uban nan yana masifa, uban nan ba haushi zai ji ba? Kai ni da zaka ba haƙuri, shi zaka ringa ba ma haƙuri, ko ba haka ba ne? Eh, a kai ɗana rinka jibgarsa ina dukansa yana ihu, kai kuma ka zo ka rinka cewa wane ya haƙuri, wane ya haƙuri. Ai uban za ka rinka lallasa, ya haƙuri, ya haƙuri. Ai dole in ji haushi in ce kada ya haƙura ɗin. To shi kenan ya saɓa wa annabin Allah, ka zo ka rinka lallasa sa, ai in baka tafkar ba mafi ƙaranci ka rabu da shi, ko ba haka ba ne? Allah ya shiryantar da mu. Eh, akhbarana babu darbil hududi, babun ainihin dukan kumatu, kunci jam'i ne na khaddu, dukan kumatu, an gane. Akhbarana Muhammad bin Bashar حدثنا يحيى قال حدثنا سفيان قال حدثني زبيد عن إبراهيم عن مسروق عن عبد الله. Irin wannan ne Filla filla yake ma, amma da hadisin Abdullahi dan Mas'ud ne. Ya an Mas'udin an Abdullahi ibn Mas'udin filla filla yake ma. Annan nabiyya ya ce annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, ya ce laysa minna, ba shi daga cikin mu, man daraba al-hududa, shine a can ya ce ainihin wato man daraba al-hududa, wanda yake dukan kunkumatansa saboda bala'i, an gane, ya rinka dallawa kansa mari ko ya rinka yaga da farce, yana yaga. Kaga hukuncin waɗancan mutanen da suke sa wuka su rinka tsaga kansu suna yaga jikinsu, annabi ya barranta da su. Wa shaqqal juyuba, ba ni ba wanda yake yayyaga rigarsa, yake yayyaga juhur rigarsa. Wada bi da'wal jahiliya, ba ni ba wanda yake da'awa irin da'awar jahiliya, wanda yake ihu yana hadawa da irin da'awar jahiliya. Na ga muku ma'anar da'awar jahiliya: wayyo katanga ta faɗi, wayyo kogo ya faɗi, wayyo dutsen da muka dogara da shi, da muke jingina da shi muke hutawa ya faɗi. Irin wannan da'awar haramun ne. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Imam Muslim sun hada kansa. Babu ala halaqu, malam ya ce babun aske gashi filla filla yake ma, kowanne yana ɗauka ne ma babi akan yayi ma akan salaku, daga sauti, ihu, darbul hududi, dukan fusaku, to kuma alhalaqu aske gashin kai ko tsige shi a kama a rinka tsigewa. Akwai mata da za ga tsigewa ma ake yi, wai su bala'i, wai su sun gamu da bala'i, wai Allah ya jarabe su da bala'i, ko askewa ko tsigewa duk ma'ana ɗaya. أخبرنا أحمد بن عثمان بن حكيم قال أنبأنا جعفر بن عون قال حدثنا أبو أميس عن أبي صخرة عن عبد الرحمن بن يزيد وأبي بردة ده أبي بردة قال سكتي لما سقل أبو موسى، لوكتين da jikin Abu Musa yayi nauyi. Mun ji wacce ruwaya su mai nauyin nan da suman nan duk ɗaya ne. Wacce ruwa ai ta ƙara fayyace mana su ma yayi. Aqbalat imra'atuhu, sai matarsa ta gabato, ita ce Ummu Abdullahi, an gane ko, bintu Abi Daumata, yar Abi Daumata ce. Ummu Abdullahi ta gabato, tasihu, tana ihu. Qala, suka ce fa afaqa, sai ya farfado. Yaji sanda zai suman, yaji ihun da take yi, da ya farfado faqala, sai ainihin wato Abu Musa al-Ash'ari ya ce alam ukhbirkum, ashe ka gani, alam ukhbirki, ashe daman da farko ma ina da kyau sannan kake da lafiya, duka gaya musu hadisan nan, haramun ne yin kaza, haramun ne yin kaza, haramun ne yayin da na mutu ko yayin da bala'i, dukkan iyalanka wasiya, kuma kada ka yi mun ka gaya musu kuma hadisan nan. Kowa yanzu ya je gida ya gaya matansa, mafi yawa mata ne, ina fata an gane. Shin ban baki labari ba? Alam ukhbirki, kaga ba a sannan ya bata labarin ba, tun tala tala ya gaya mata hadisan nan. Duk karatun da suka yi dama suna zuwa su gaya matansu. Ban baki labari ba anni bari'un, cewa ni na barranta mimman bari aminuhu rasulullah, daga wanda annabi ya barranta da shi. Sai da ya zo gida ya gaya mata, to kin ji, ni na barranta ga dukkan wanda annabi ya barranta da shi, ga abin da annabi ya ce. Ƙala suka ce wa kana yuhaddisuha, ya kasance yana bata labari, ya zantar da ita hadisin, anna rasulullahi qala, ya gaya mata ya ce annabi ya ce ana bari'un, annabi ya ce ni na barranta mimman halaka, ga wanda ya suke gashin kansa yayin masifa, wa kharaqa, na barranta ga wanda yake yayyaga rigarsa yayin musifa, yayin bala'i, wa salaqa, annabi ya ce na barranta ga dukkan wanda yake daga muryarsa, yake daga sautinsa yayin bala'i, yake ihu ko kuka na ihu yayin da Allah ya jarrabar da bala'i. Ai na ga miki, kaga ba wai dab da zai mutu ya faɗa ba fa, tun tala tala ka je ka ga wa iyalanka. To sai yasa da abin ya faru yayin da zai mutu ya ƙara tunasantar da ita, aka ce a take a nan ta shiru bata ƙara ba, saboda sabon annabi ne masu biyayya, ita ma sahabiya ce. A take a nan aka ce ta shiru bata ƙara ba. Haka take ba mu labari a wata ruwaya kamar yadda za mu ji. Babu shaqqul juyubi, babi ne wannan da zai ma bayani na kikketa riga. Allah ji kan magabatan mu, filla filla yake ma, yake kawo ma hadisin kamar yadda haka salon Imam Bukhari yake, sai a kawo ma hadisi ƙwaya ɗaya, sai a kawo ma shi su 30. Ina fata an gane. Amma wani abin da suke yi, an gane, ana samun bambanci ko da na isnadi ne kuwa. Ma'ana idan za su kama hadisin so 10, sai kaga sun kawo shi a wajen malaman su so 10.
Kamar can ba ce ayi akhbarana Ahmad bin Usman ba, to gashi nan kuma akhbarana Ishaq bin Mansur. Da bambanci ko ba bambanci? Duk malaman sa ne, nuna ma yana da yawan malamai. Baka ce kai malamin ka ɗaya ba, wani karatu zaka samu? Ka yawata malam, duk duniya ka yawata guri guri, ka je ka ɗauko karatu malam. An gane da kyau ko? قال يتي حدثنا عبد الرحمن قال حدثنا سفيان عن زبيد عن إبراهيم عن مسروق. Allah duk ba shi ba ne, daga Masruq an Abdullahi ruwaya ce, amma sai ya bambanta ma ko a lafazin hadisin ko a isnadin hadisin, Allah da sai an samu bambanci. Haka mafi yawan malaman nan suke. Imam Bukhari shi ya fi su, ina fata an gane. Ga Imam Nasa'i shi ma hadisi ne na Abdullahi dan Mas'ud, amma yake ta kawo mana, ai da sai ya kawo mana hukuncin ya ce babu as-salaqi ko wala haraqi wala halaqi wada wal jahiliya, sai ya kawo hadisin ƙwaya ɗaya, ai mun gama. Me hikimar da ya kacaccala ma shi? Ya nuna ma wata ɗariƙa, wata hanya ta bin diddigin hadisi, wata hanya ta hadisin yana da hanyoyi da yawa. Hadisi in ya zamo yana da hanyoyi da yawa yana ƙara ƙarfi ne akan ƙarfinsa. Ba wai mutum ɗaya ne ya roto shi ba daga cikin ɗaliban Abdullahi ɗan Mas'ud ɗin. To wannan hanyar tana ƙara wa hadisi ƙarfi ne fiye da ce mutum ɗaya ne ya roto. Ba ka jin wani sa'in hadisin mutum ɗaya ne ya roto ka ce bai inganta ba, ko ka ce mun rasa yadda za mu yi inganta shi, ba shi da shaida, ba shi da shawahidu, ko ba ka ji? Yawan isnadi, yawan ainihin hadisi a ce yana da marwaita da yawa yana ƙara makarfi ne. Daga Abdullahi dan Mas'ud anin nabi, daga annabi, qala annabi ya ce laysa minna man daraba al-hududa. Ba shi daga cikin wanda yake dukan kumatinsa, wanda yake marin fusa fuskarsa kumatinsa yayin masifa, yayin bala'i. Wa shaqqal jiyuba, ba shi daga cikin wanda yake yayyaga rigarsa. Wada bid'a wal jahiliya, gashi nan wa shaqqal jiyuba, ana shine mahallin karatun Imam An-Nasa'i. Babu shaqqul jiyubi, haka ne ko? Ba shi daga cikin mu, ba ni ba shi, inji annabi. Wannan hadisin shi ma muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Imam Muslim sun hada rawaito shi. Akhbarana Muhammad bin al-Musanna qala haddathana Muhammad qala haddathana Shu'ba an Mansur an Ibrahim an Yazid bin Aus an Abi Musa, daga Abi Musa al-Ash'ari, annahu ugmiya alaihi, ya suma. Abu Musa al-Ash'ari ne ya suma. Fabakat Ummu Abdullahi ummu waladin lahu, kaji ba sai wata ummu walada, ai da man na gaya ma na ce ummu walada ce. In an ce ummu walada bai wakka ce sai ta haifa ma da, tana haifa ma da ta zama ummu walada, domin dole a yanta ta ma. Dan Allah ana ganewa, ana mata alkunya da Ummu Abdullahi, tana da ne Abdullahi. Ana ganewa, ita ce wacce ne ta gaya ma da ummu Abdullah. Falamma afaqa, ya ji ihun da ta yi, ita ce ta fasa kuka ta yi ihu, ya ji ihun da ta yi. Falamma afaqa, lokacin da ya farfado, qala laha, sai ya ce da ita, a ma balaga ki ma qala rasulullah, ya sanar da ita, shin bai ishe ki ba, bai isar miki ba abin da annabi ya faɗa? Ban baki labari ba, ban gaya miki ba, annabi ya ce. Fasa alanaha, sai muka tambaye ta, ita take ba mu labarin. Faqala, muka ce me wani hadisi ne ya isar miki? Wataƙila nan kawai ya tsaya, ya ce ban gaya miki hadisin da annabi ya faɗa ba. Sai suka tambaye ta wani hadisi ne ya isar miki da Abu Musa al-Ash'ari yake so ya nusatar da ke shi. Qalat, ta ce qala, ya ce laisa minna man salaka wa halaka wa kharaqa, ba shi daga cikinmu wanda yake ɗaga sautinsa yana ihu yayin da bala'i ya samar, ba shi daga cikin wanda yake aske gashin kansa ko yake tsitsige shi, ba shi daga cikin wanda yake kyakketa rigarsa. Mahallin karatun ya fita, wanda yake kyakketa rigarsa. أخبرنا عبدة بن عبد الله قال حدثنا يحيى بن آدم قال حدثنا إسرائيل عن منصور عن إبراهيم عن يزيد بن أوس عن أم عبد الله. غايني يا فتو أنا كراتنكو daga Ummu Abdullah imra'at Abi Musa, ba matar Abi Musa al-Ash'ari ce, an Abi Musa, ita ta karbo daga Abi Musa al-Ash'ari din. Qala ya ce qala Rasulullah, annabi ya ce laisa minna man halaqa, ba shi daga cikin wanda yake aske gashin kansa yayin bala'i, wa salaqa, ba shi daga cikin wanda yake ihu, yake daga bakinsa ya rinka ihu yayin bala'i, wa kharaqa, ba shi daga cikin mu wanda yake kyakketa rigarsa. أخبرنا هناد عن أبي معاوية عن الأعمش عن إبراهيم عن سهم بن منجاب عن القرثعي قال لما ثقل أبو موسى, lokacin da jikin Abu Musa ya nauyi, ayan fasara mana wata ruwayar ya hayya so ma saboda nauyi. Ina irin wannan ya zo da wahala, dama ana fidda rai inda ya ga mutum yana shiga kwama ya suma saboda bala'i, saboda tsananin mutuwa. Sahat imra'atuhu, matarsa sai ta ihu. Kaji abin da ya sababa kenan, matarsa sai ta kurma ihu. Faqala, sai Abu Musa al-Ash'ari ya ce, amma alimti ma qala Rasulullah, baki san abin da annabi ya faɗa ba? Da ya farfaɗo kenan, baki san abin da ya faɗa ba? Tun ya gaya mata karatun ashe, kamar yadda na gaya muku. Kala ta ce bala, na sani. Sun masakatat. Kaji baiwa Allah ko in ne yanzu ne ci gaba da za ta yi gafalallu masu saban Allah marasa ji. Sun masakatat, a take a nan ta shiru ba ta ƙara ba. Baki san abin da annabi ya faɗa ba? Ban gaya miki ba? Sun masakatat, ta ce bala, na sani. An tana santar da ita. Daman hikimar karatu kenan. Hikima in za ka auri mace ka koya mata karatu, ko ka auri mai karatu. An gane shi ɗin zai iya afka mata, amma da ka tana santar da ita ta aura. Amma in ka auro jahila da ce ita bata sani ba, ko ba haka ba ne? Eh, ta barbaɗi maganganu ma. A take a nan ita shiru kuma shine imani mala. Faqila laha ba'da zalika, bayan an gama mutuwar sai aka tambaye ta ayyu shay'in qala Rasulullah, bayan an nutsu wani annabi ne, mai annabi ya faɗa, wani abu ne wanda annabi ya faɗa da ya ce baki san abin da annabi ya faɗa ba? A take an ta shiru. Qala ta ce inna Rasulullah, ta ce annabi la'ana, ya tsinewa. Kaji ashe waccan ma'ana karatun laisa minna ɗin nan, kaji ma'anar karatun, kaji hadisin shi yake fassara wani hadisin, kaji inda ya ce na barranta, annabi ya ce ya barranta da kai, ya tsine ma albarka, an tsine ma ne. La'ana, annabi ya tsine wa man halaka, wanda ya aske gashin kansa yayin masifa, au salaka, ko ya daga sauti, ya daga murya yayin bala'i, au haraka, ko kuma ya kekketa rigarsa. Shine ma'anar abara'u ɗin nan, shine ma'anar laysa minna. Malam, duk waɗannan hadisai su suka nuna mana duk kukan da za a yi, sai ka haɗa waɗannan hadisai da wancan hadisai, duk kukan da za a yi inda ya hawaye ne yake zuba, ina fata an gane ko babu matsala. Amma in dai an haɗa da irin waɗannan abubuwan to shine mai matsala. Ana kukan ana yayyaga riga, an gane, ko da ba a ihu an hana, ina fata an gane, ko kuma aka haɗa shi da ihu ɗin, ko aka haɗa da yaga riga, aka haɗa da yaga ainihin wato marin fusaku da tumanya da birgima, an gane, to ko an haɗa shi da wannan haramun ne wannan kukan, an gane, ko kuma a haɗa da ihu da haramun ne wannan kukan. Amma ba ihu, babu waɗannan abubuwa da annabi ya hana. Dan Allah ana ganewa da kyau ko? Idan kurin hawaye ake yi yayi. Hadisin su Jabir kenan, hadisin su Abi Huraira, hadisin su Anas, an gane, gashi nan har a mutuwar ainihin Sa'ad bin Mu'adh, sai da na Abubakar da Umar yadda suka yi kuka, amma annabi bai hana su ba, a tare kuma da shi suke. An gane, kuka ne na innal aina tadma'u, idaniyan suna hawaye, wal qalbu tahzinu, zuciya tana damuwa. Na fata an gane. Amma wala naqulu illa ma yurdi rabbu, bai halatta mu faɗi wani abu ba sai abin da zai sa Ubangiji ya yarda da mu. Sai sa bai halatta kenan abin da zaka rinka faɗa ka rinka faɗa da wajen inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, shikenan kawai. Ina fata an gane. Allahumma ajirna fi musibatina hadhihi, shi ma ba da ihu ba, an ga ayyo inna lillahi, a in kai wannan ka saba wa Allah. An gane, hawaye yana zuba ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirna fi musibatina hadhihi. Amma in ka daga sauti shi ma haramun ne. Wayyo Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, haramun ne ka daga sauti, haramun ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma, shikenan ko ba a ci gaba da yi ba ma, so dai aka yi isa. Ina fata ana ga babu al'amri bil ihtisabi was sabri inda nuzulil musiba, babu umarni da akai da a nemi lada a wajen Allah, da a yi haƙuri yayin da bala'i ya sauka, yayin da musiba ta sauka, an yi umarni a yi ihtisabi. Ma ma'anar ihtisabi? Ɗalabu sawabi inda Allah, a nemi ladan wannan bala'in da Allah ya jarrabe ka da shi a wajen Allah, a kuma yi haƙuri yayin da bala'in ya sauka. Babun wannan umarnin za a gaya maka.
أخبرنا سويد بن نصر قال أنبأنا عبد الله أنا عاصم بن سليمان أنا أبي عثمان قال حدثني أسامة بن زيد. كدي أسامة بن زيد ne, hibbu rasulullahi ne, ibn hibbu rasulullah, masoyin annabi ne, dan masoyin annabi. Kala ya ce arsalat bintun nabiyyi ilayhi, wata yar annabi ce ta aiko zuwa annabi. Wasu malaman sun ce Zainabu ce, wasu malaman suka ce Fadimatu ce, wasu malaman suka ce Ruqayyatu ce. Duk ruwayoyi sun zo malam, ina fatan ana ganewa da kyau. Annabanan lai ta ce ɗana ne ya annabin Allah, ƙubira za a karɓi ransa, za a karɓi ransa. Wasu malaman suka ce ashe abin an samu ta'addudi ne, ba wai ɗaya ba ne, waƙi'a ce muta'addida. Na fata an gane. Eh, wasu kuma suka ce a'a, ƙwaya ɗaya ce, ɗana ne zai rasu. Akwai ruwa da ta ce ‘yarta ce, kamar yadda aka ɗauka cewa ana nufin Umamata ce. Wasu suka ce ai ya ce, an gane. Amma mafi yawan malamai suka ce a'a, ɗan ne shi ya fi rinjaye. Sun ce sunansa Aliyu bin Abil Asi bin Rabi'i. Waƙila suka ce albintu ya ce, sunanta Fadimatu. Ina fata an gane. Wal Ibnu al mazkur, wurin suka ce dan Muhsinu ne, ba na ce ma da na Fadimatu bace, sai suka ce Muhsinu ne zai rasu. An gane, ba an ce yana da Hassan da Husaini da Muhsinu ba, ko Muhsinu ne. Wasu suka ce a'a, Ruqayya ce. Ina fata an gane, ɗanta ne Abdullahi ɗan wajen Usmanu bin Affana. Wasu suka ce Zainabu ce, a Zainabun suka ce ɗanta ne Aliyu. Wasu suka ce a yatta ce. Akwai ruwa da aka ce inna bintan li, yatta ce Umamatu. Da annabi ya zo ya yi kuka, sai Allah ya duba kukansa sai ya tashe ta, bata mutu ba, kamar yadda suka faɗa a wata ruwaya. Ina fata an gane. Bari mu ji labarin. Ɗana ne ya Rasulullahi yake sharafa zai mutu. Fatina ya Rasulullahi, ka zo, ka zo mun, ka zo mun. Fa arsala ya qara'u salama, sai annabi ya aika mata, yake zuwa yana mai gaida ita. Wai kula yana cewa a gaya mata inna lillahi ma akhadha, duk abin da Allah ya karɓa nasa ne, walahu ma aada, duk abin da ya bayar ma na Allah ne, wa kullu shay'in inda Allah bi ajalin musamman, komai a wajen Allah yana da lokaci, yana isfiyarin, komai a wajen Allah yana da lokacin da ya gama. An gane, a gaya mata faltasbir, shine mahallin karatun, ta yi haƙuri, wal tahtasib, ta nemi lada a wajen Allah. Haka ake gaya wa duk wanda Allah ya jarabar da bala'i, duk wanda Allah ya jarabar da bala'i, ta'aziyar da za ka yi mar kenan. An gane, a mota ya rasa aka sace mar, an gane, gobara ya yi, a ɗansa ne ya mutu, babansa ne ya mutu, menene, suka ce wani kai haƙuri, a nemi ladan wannan bala'i da Allah ya jarrabe ka a wajen Allah. Ka sani duk abin nan da Allah ya baka nasa ne, duk abin da ya karɓa nasa ne, komai a wajen Allah yana da ajali. Sai ka zuciya ka ta sanyi. Na gaya ma wannan, na fata an gane. Komai a wajen ka ka ringa kaddarawa aro aka baka. An gane, ka ringa ɗauka aro aka baka, sai ka ji zuciyar mutum ta sanye, ka yi haƙuri, akwai lada da Allah yake bayarwa. Ka jure, ka nemi ladan wannan bala'i, sai Allah ya baka. Haka ake yi. Farsalat ilaihi, sai ta ƙara aikowa annabi, tuqsimu alaihi, tana hada shi da Allah, ta neman magiya. La yatiyannaha, lallai tana hada shi da girman Allah, dan Allah, dan Allah annabi ka zo, dan Allah ka zo. Faqama, sai annabi ya miƙe din. Wa ma'ahu Sa'ad bin Ubada, tare da sabbansa suka tafi, da Sa'ad dan Ubada, wa Mu'adh bin Jabal, da Mu'adh dan Jabal, wa Ubay bin Ka'ab, da Ubay dan Ka'ab, wa Zaid bin Sabit, da Zaid dan Sabit, kai wa rijalun ma, da wasu mazajen ma, an ce da su Abdurrahman bin Auf a ciki, da wasu mazajen ma wanda ba a muci sunansa ba, sun kai wajen huɗu zuwa biyar. Haka suka danna suka tafi gidan, suka nemi izini, aka shiga gaba ɗayan su suka shiga. Farufi ila rasulillahi sabiyu, sai aka ɗauko yaran a kawo shi gaban annabi. Wa nafsuhu taqaqa'u, zuciyarsa ransa ya zo ƙirji yana fafafat fafafat fafafat, shine taqaqa'u. An gane, yana sharafa. Rai in ya zo nan ƙirji, ina fata an gane, yadda gane ya taho ƙirji, an gane, yana sharafa, shine taqaqa'u, yana sharafa zai mutu. Fafadat ainahu, sai idan ne annabi kawai ta ringa zubar da hawaye. Wannan ma ai ya isa hujja akan wancan hadisin cewa kuka mara ihu ya halatta, ga hujjar.
Faqala Sa'adun, sai Sa'ad ya ce, ya Rasulullah, ya annabin Allah, ma haza, wannan kuma me haka? Kai da ka hana mu, ka ce kana mu ringa kuka, hana ba. Yace tunawa annabi, ashe ya halatta ka tunawa malami da kake zaton ya hana ka wani abu. Malami duk sun fitar da wannan fiqhu. Wani malami da ka san yana muku wa'azi, sai ka kuma wani abu da ya ka tuna masa me yawa, gafala ce. Ai ba masumi ba ne shi, gafala ce. An gane shi ne ya tunawa annabi, ya Rasulullah, ka hana mu fa, ya muka kana yi. Kala, sai annabi ya ce, haza rahabatun, wannan hawaye da ganna yi tausayi ne. Ya ja'aluha Allah, da Allah yake sanya wannan tausayin, fi qulubi ibadihi, a zakatan bayinsa. Inna ma yarhamullahu min ibadihi ruhama. Baka san Allah yayi cycle ba, baka san Allah ya toge ba, masu tausayi a cikin bayinsa kadai shi ma yake tausayawa. Duk gunda ba da tausayi Allah baya tausaya mar. Allah ka diga mana, Allah ka sanya mana tausayi, Allah ka sanya mana tausayi dan girman ka, ka sanya mana daga cikin bayinka ar-ruhama ya Allah. Allah ka sanya mana daga cikin bayinka ar-ruhama. Allah ba inna ma lil hasad ce, Allah yana tausayawa waɗanda suke da tausayi a cikin bayinsa. Ya zo da innama, duk wanda bai da tausayi kenan, yasa na fasara ma duk wanda bai da tausayi Allah baya tausaya mar, saboda innama ya ce innama yarhamullahu, Allah yana tausayawa min ibadihi, daga bayinsa ne, ar-ruhama, masu tausayi. Allah, Allahumma ij'alna min ar-ruhama'i, Allahumma ij'alna min ar-ruhama'i, Allahumma. Kaga me yake nuna ma wannan kuka tausayi ne. Yaro ne malam ƙarami, amma kaga inda ba shi da zunubi, ba yi da komai, amma kaga inda yake ɗanɗana, kaga inda yake shan azaba wajen me, wajen ainihin mutuwa. Ya kai mai zunubi. Wata ainihin yar autar mu, ba na manta Maryam, wajen shekara 30 yau da za ta rasu, ta kwana 3 ranta yana nan wallahi. Allah, kwana 3 haka nake kasa bacci kawai, da na wala dole kasa bacci saboda tausayi din. Kwana nake na nan zai da Allah kawai ne ma bana bacci. Allah ya riƙe kwana 3 ranta yana nan. To ya ka gani, karamar yarinya fa, ai shekara 1, ai shekara 2 mala. To ina ruwan Allah, ina ruwan Allah. Wannan ne yasa annabi yake hawayen, sai tausayi ne. Kaga irin wannan ka kasa tausayi, baka da imani da ma dole aga kana hawaye kawai. To kaga ba Yahuda mun ya ce wannan ai ba matsala ba ne, wannan ya halatta, ba shi na hane ku ba. Ina fata an gane, wannan ban hane ku shi ba. أخبرنا عمرو بن علي قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن ثابت قال سمعت أنسا. ثابت بناني kenan ko Sabitul Bunani kenan, tabi'i ne. Yace sami'ta Anasan, na ji Anas, an ce sai da shekara 40 tare da Anas. Babu wani ɗalibin Anas da ya daɗe da Anas irin Sabitul Bunani. Shekara 40 yana tare da shi yana masa karatu. Haka kuwa mala za ka gani da wala kaga mutum kun daɗe da shi shekara 40, kara 40 yayi da Anas ɗan Maliku yana kwasa karatu. Ya kule yana cewa, Anas yana cewa, qala Rasulullah, annabi ya ce as-sabru, haƙuri, inda sadamatul ula, ana yin sa ne yayin da bala'i ya farmuma a farko, ba wai a'a sai kuma ainihin wato yayin da bala'in ya zo a sannan ake juriya. Ba a'a ba a sannan ba a kasa juriya, ai ta kuka, ai ta kuka, sai ka rasa yadda za ka yi sannan ka haƙuri, ba lada. An kwana 5, kwana 10, wai sannan ka daina kukan. Ana juriya ne, ana in dai ladan haƙuri kake so ka samu, to sadamatul ula ne, yayin da bala'in ya zo ma a tun farko ne. Kalmar sadama tun farko, sanda bala'in ya ma dum aka a farko sannan ka jure, shine ake samun lada. Amma ba ka kasa juriya ba, kana ta kuka, kana ta kuka, har sai an kwana 2, kwana 3, kuma ba dole ma a haƙura ba. Ko ba haka ba ne? Ba dole ku haƙura ba, an kwana 3, kwana 4, sannan za ku haƙura, ba lada. أخبرنا عمرو بن علي قال حدثنا يحيى قال حدثنا شعبة قال حدثنا أبو إياس وهو معاوية بن قرة عن أبيه رضي الله عنه. قرة إنكنا أن رجلا، قرة ne yake ba mu labari, sahabin annabi ne, ya ce wani mutum ne atan nabiya, ya zo wajen annabi, wa ma hu Ibnu lahu, yana da ɗansa, kullum da shi yake zuwa makarantar annabi. Fa qala lahu, sai annabi ya ce da shi, atuhibbuhu, shin kana son ɗan nan naka kuwa? Faƙala, sai bawan Allah nan ya ce, ahabbaka Allahu kama uhibbuhu, ina son Allah ya so ka kamar yadda nake son ɗan nan nawa. Kai mubalaga, kai Wato ina son ya nuna ma ina son shi ƙarshe, kai ina so ma Allah ya so ka ya annabin Allah irin yadda nake son ɗan nan nawa. Kai lallai wato ma ya ma ƙare ya nuna mar ya ce kai na san sa sosai, sai ya ce Allah kai ina fata ina roƙon Ubangiji ya so ka inda nake son ɗan nan nawa. Ai an gama ma jawabi. An gama ma jawabi. Famata kai sai yaron nan ya rasu mala, sai yaron nan ya mutu. Fa faqadahu, sai annabi ya daina ganin bawan Allah nan yana zuwa makaranta, yana can yana fama da bakin ciki, dole damuwa ta sa a daina ganin ka. Fasa'ala anhu, sai annabi ya tambaya ce ina wane ne, ba na ganin sai yana zuwa makaranta. Faqala, sai annabi ya ce da shi ma yasurruka. Da ya zo makaranta aka je aka kirawo shi ya zo, sai annabi ya ce kai ko ba zai faranta ma rai ba? Allah ta tiya baban, kada ka je wata ƙofa min abwabil janna, daga kofofin aljanna, illa wajadtahu, sai ka samar ya sa'a yaftahu laka, yana gudu ya riga ka zuwa ya buɗe ma ƙofa. Baka burin wannan? Baka fatan wannan? Yace ina so ya rasulullah. An gane ko? To a wata ruwayar ya ce ka yi haƙuri ka jure, in dai kai haƙurin mutuwar ɗan nan naka, an gane ko, to ka ga abin da zai faru gare ka ranar alkiyama, za ka yi farin ciki. Kafin ka je ƙofa aljanna ɗanka za ka fara gani ya danna a guje, shi zai fara zuwa ya buɗe ma ƙofa ka shiga. Kaga sai ka daina bakin ciki, an faranta ma rai, ka gane? To in dai ɗanka ya mutu ka nemi ladansa a wajen Allah, ka yi haƙuri, za ka samu wannan. Shi ne ma ya surruka, kai ko ba ka son Allah zai faranta maka Allah tatiya, kada ka je babin wata ƙofa min abawabil janna, daga kofofin aljanna, illa wajadtahu, sai ka samu wannan dan naka ya sa'a yana gudu, ya fitahu alaika, da zai buɗe ma ƙofa. Kana wannan burin? Yace na'am, ina wannan burin. Yace dai yake nan ka daure kai haƙuri. Ina ganin mu ya tsaya a nan ko? Allah ya sa masa albarka. Abinda makaranta ya mu tashi babu sawabu man sabara wa ta saba. Allah ka datar da mu, Allah ka jibanci lamarin mu, Allah ka ba mu ikon ɗabbaka abin da muka ji. An gane? Allah ka sa masa albarka, Allah ka yafe mana, Allah ka gafarta mana, Allah ka biya mana bukatunmu, Allah ka biya mana bukatunmu dan rahamaka dan jinkanka. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.